A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'an ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala a yau, yan uwa, mun zo muku da wani bayani wanda yan uwa almajirai za a waye da shi, sannan kuma za a ci gaba, sannan kuma dukkan wanda ya ɗauki wannan shawara, to wallahi zai ci amfaninta kuma zai samu sauƙi daga al'amarinsa da izinin Allah. To insha Allahu ta'ala dai, yan uwa, wannan shawara ne da za mu ba 'yan uwa almajirai da kuma waɗanda ba almajirai ba domin a wannan lamari su samu sauƙi cikin wannan lamari da suke ciki insha Allahu ta'ala. To insha Allahu ta'ala abinda za mu yi bayani akan shi shine tasarifi da yadda ake damfarar mutane da shi, sannan kuma da yadda ake damfarar mutane akan turare insha Allahu ta'ala, turaren da ake tasarifi. Sannan kuma za mu yi magana akan 'yan uwa ma masu ba da wa a musu tasarifi da kuma masu so su yi tasarifi insha Allahu ga baki ɗaya. Saboda haka yan uwa, idan ka saurari wannan bidiyo, ka saurare shi daga farko har ƙarshe. Kada ka duba cewa wai bidiyon zai yi tsayi, a'a, ka saurare shi daga farko har ƙarshe. Mun tabbatar da insha Allahu ta'ala zai amfane ka. Sannan kuma idan ka saurari wannan bidiyo, ka fahimta, sannan kuma ka ga ka ƙaru da ko kalami guda daga cikin wannan bidiyo, to ka taimaka ka yi sharing domin taimakawa ɗan uwan da bai sani ba kuma wanda bai saurari wannan bidiyo ba. A kowane lokaci muna gaya ma 'yan uwa cewa da ƙwarin gwiwan ku muke ta ƙoƙari muna ta kawo abubuwa na ban mamaki, na abin al'ajabi, wasu sirrika ma da ba a san su ba, amma muna cirowa muna badawa domin 'yan uwa su amfana saboda irin ƙwarin gwiwan da suke bamu. Saboda haka 'yan uwa sun sani cewa mutum guda ba zai iya yin abu ba ba tare da 'yan uwa suna ba da ƙwarin gwiwa ba, kuma 'yan uwa suna ba da ƙwarin gwiwa, mun gode. Saboda haka kamar yadda muke ta bayani muna ɗan tunatar da 'yan uwa. To amma idan a ce mu kaɗai ne, ba mutane ne suke saurara ba, kuma ba mutanen da suke saurara, to kun ga ba za mu iya yi ba. Kamar karatu ne, in ba waɗanda za a karanta, kaga ba za a iya yin karatun ba kwata-kwata insha Allahu ta'ala. Saboda haka muna roƙon 'yan uwa da su taimaka su riƙa yin liking a bidiyoyinmu domin ya kama yaɗuwa a duniyar YouTube, 'yan uwa, kamar yadda ka amfana, wasu su ma su amfana. Sannan kuma muna roƙo ga 'yan uwa su danna muna alamar subscribing, domin subscribe shine ke nuna cewa kai ɗaya daga cikin mabiya wannan channel mai albarka ne. Sannan insha Allahu ta'ala idan ana samun mabiya a cikin wannan channel mai albarka, kuma 'yan uwa suna ƙoƙari suna yin liking a bidiyoyin mu har ana samun mabiya, to insha Allahu ta'ala hakan zai ba mu dama mu ci gaba da ƙoƙari muna bayani a abubuwa masu amfani domin ci gaban 'yan uwa. Sannan kuma hakan shine zai sa mu dinga yin wasu abubuwa da ba za mu iya yi ba a halin yanzu insha Allah. To da ƙwarin gwiwar ku ne muke ta ƙoƙari muna ta zaƙulo manya-manyan sirrika da manya-manyan shawarwari da bayanai da izinin Allah. Saboda haka yan uwa, kawai muna yi ne da izinin Allah kuma da ƙwarin gwiwan da kuke bamu. Saboda haka dan uwa, kamar yadda muke yi muna ba da sirrika manya, to kai ma kana da kamisho yadda za ka yi kai ma ka ɗan taimaka. Kamar ka yi sharing kana Facebook, ka yi sharing a Facebook, kana WhatsApp, ka yi sharing a WhatsApp, to wani zai amfana da kai, sannan kuma kamar yadda kai kama amfana. To kamar bayani irin wannan bayani da za mu fito mu faɗi gaskiya al'amari, to idan ka taimaka ka tura ma ko mutum guda ne, zai amfana da kai, sannan kuma zai ji daɗi. Saboda haka yan uwa, alfarman da muke nema kenan da izinin Allah. To a bayani, abin da za mu fara bayani da shi shine tasarifi. Yan uwa da yawa an damfare su akan tasarifi. Ya za a musu tasarifi, kamar ya za su yi tasarifi. Yan uwa da yawa sun wahala akan wannan. To ya kai dan uwa, ka sani cewa shi wannan tasarifi da ake amfani da shi, kamar yadda muka yi bidiyo a baya da daɗewa cewa tasarifi ya ɗauko abu ne kamar haka. Kamar za ka zo ka yi wani aiki da za ka yi da turare, sannan kuma idan ka yi, kamar yadda aka sani, sai a ɗan yi wasu wuri dai haka, to ko da zaka buɗe zaka ga kuɗi, insha Allahu ta'ala. To wannan kuɗin dai kam, abin da zamu ci daga inda sirri ya fito, daga yanayin abin da za a ɗauka a wa'innan kuɗi. To wa'innan kuɗi ana iya ce musu sariqul jinni, akwai kuma tasarifi na ismullahi azim, akwai kuma na jalabul tasarifi, kamar yadda za a kira hadimi ya kawo kuɗi cikin yardan Allah da izinin Allah. To mun ga a cewa 'yan uwa suna ta wahala akan wannan lamari, har abin ya kai ga ana cutan 'yan uwa da dama, sai ga mutum ya wahala ya wahala, amma dai abin bai samu ba. To ya ɗauko asali daga inda ka fara abin insha Allahu. Kamar idan za mu ɗauka Kai ne kana son abu, sannan kuma ka san kana son shi, to amma akwai hanyoyi biyu ne zaka bi. Akwai hanyar da zaka bi, idan ka bi ta to zaka samu cikin sauƙi. Akwai kuma hanyar da zaka bi, idan ka bi ta a'a, wahalhalu ne zaka na yi kuma baka samu abin da kake buƙata ba. To saboda haka 'yan uwa, shi tasarifi idan kana so ka yi shi ma asali, idan kana so ka yi shi, to ya kamata ka biɗi asalin shi. Kada ka je kana a ce ga tasarifi, ga tasarifi, ka ɗauka ka je ka fara yi. A'a, ka tsaya ka san ya abun yake. Kada ka fara, ka bari ka san ya abun yake. Kana yin bincike, ya abun ga yake, ya abun ga yake. To idan ka yi tsauraran bincike, ka samu ka yi bincike, to idan Allah ya baka sa'a ka gane yadda abun yake, to idan ka yi shi zaka samu nasara cikin sauƙi. Kamar idan muka duba, ai tasarifi ba abu ne wanda yake sabo ba. Idan muka duba kamar yanzu tasarifan da ake yawo da su a wannan zamani, akwai su a wancan zamani na da da malamai suka yi bayani, to amma ya sha bamban da yadda wannan zamani ya fito da shi. Idan muka duba a wasu littattafai na manyan-manyan malamai, sun yi bayani akan wa'innan tasarifai da kake gani. Kamar idan muka duba littafin Ƙahirul Arwahu Kamali, littafin Tahaffu Jawahiriyatu fi Ulumur Rauhani, idan muka duba a cikin littafin Sihir Mazlum fi Igasatil Muslim na Sheikh Abul Husaini Sazali Falaki, idan muka duba a cikin Sahirul Ahmar wal Kabritu, duk sun yi bayani akan wannan. Yadda za a samu, zaka kira hadimi ka samu kuɗi, da yadda zaka zo ka samu kamar ka yi wani sirri na samun dukiya daga irin dukiya zinari, azurfa da sauransu, da kuma yadda za ka yi sirri ka juya takardu su zama kuɗi, da kuma yadda za ka yi sariƙul jinni. Sariƙul jinni ya ɗauka daga asali kamar satan sace kuɗi, kamar sariƙul jinni ka kashe kuɗi su dawo, ko ka taɓa abu ya bi ka ba wanda zai gan shi sai kai. Insha Allahu ta'ala ba wanda zai gan shi sai kai. Da kuma yadda zaka, idan muka duba cikin littafin Ƙahirul Arwahu Kamali, kamar yadda zaka zo ka kira hadimi. Idan ka kira hadimin, shi zai zo ya baka kuɗi adadin abin da kake buƙata. Insha Allahu. Sannan kuma da yadda zaka zo ka yi tasarifi a jaka, ka aje kuɗi suna nunkuwa ba za su taɓa ƙarewa ba, da yadda za ka samu wata dukiya da wani hadimi zai kawo ma wata dukiya wadda ba za ta taɓa ƙarewa ba, za ka na ci kullum amma ba za ta ƙare ba. Kamar yadda za a zo a yi aiki a buɗe kanzi na dukiya, kamar ƙasa ta buɗe a samu dukiya a ciki. To wannan ba baƙon abu ba ne. Kamar yadda 'yan uwa suka sani. To amma menene a wannan zamani da macuta suka yi yawa da azzalumai, an fito da wasu hanyoyi waɗanda ba ingantattu ba, asali ma ƙarya ne kawai a cikin lamari. Shi yasa 'yan uwa ana ta yi, ana ta wahalhalu, amma ba a dace ba. To saboda haka muka ce za mu yi bayani. To kun ji yadda tasarifi yake. Amma ba wai ka zo ka ce a'a, wani ya zo ya ce maka ga wani tasarifi wanda za a zo a yi kaza, a yi kaza, a samu kuɗi cikin sauƙi. To shi ma ƙarya yake yi ai. Idan ka duba mutum ya ce maka a cikin sauƙi, kai ma ka san cewa ko a hili zaka biɗe su ba cikin sauƙi zaka biɗe su ba. Idan muka duba ko a malamai akwai sirrika waɗanda ake amfani da su. Yanzu kamar a ce jalabul, ka kira hadimi ya kawo ma kuɗi. Ana samun matsaloli a kan wannan. Amma wani zai ɗauki sirri, ya san cewa idan ka kira wannan hadimi dole zai zo. Amma dai hadimin zai zo ya tsoratar da kai. To kai kuma kana jin tsoron wannan. Sannan kuma kai kana ganin cewa shi ya tabbatar da cewa zai ce ka bashi naira dubu kaza, amma idan kai wannan sirri sai yayi. Shi kuma ba ruwan shi da cewa a'a wani hadimin zai iya baka matsala, a'a ba ruwan shi da wannan. Saboda haka 'yan uwa, ko da kana da ire-iren wannan sirrika wanda hadimi zai ina zuwa ya tsorata ka, amma dai sirrin na gaskiya ne. To ai akwai hanyoyi na hijabai, domin malamai ba su ba abin a rufe ba, sun kawo hijabi wanda ake samun kariya, kamar yadda muke ta gaya ma 'yan uwa a cewa idan ka yi hijabin, to kowane irin ko shaiɗanin aljanni ne ka kira bai isa ya zo ya tsoratar da kai ba ko ya zo da hargitsi. To idan ka shiga wannan hijabi, ko mai zuwa daga sama ne yana ya zo da iska, to bai iya zuwa da wannan iska, dole zai zo ne ya ma biyayya. To saboda haka 'yan uwa, su kuma ka san mutane suna da wata matsala cewa ko da abu ne wanda zai amfane ka sai ka ta tsulla tsulla, to shi yasa abin zai zo ya wuce ka. To za mu yi kuma insha Allahu ta'ala bayani akan tasarifi kenan. To insha Allahu za mu shiga cikin bayani akan shi kuma Turare kenan. Kamar yadda 'yan uwa muka sani cewa turare abu ne wanda ake amfani da shi wajen yin amfani da iska, turaren iska wanda ana amfani da shi wajen yin tasarifi da sauransu, da kiran hadimai da kuma wasu dai ayyuka daban-daban. To amma 'yan uwa sun rasa gane ya turarukan suke. Turaruka kamar yadda ake yawo da su a media ana talla, sannan shaguguna ana talla, masu tasarifin suna talla, sannan malamai suna talla, sannan ma 'yan damfara ma suna talla. A wajen 'yan damfara sai a ce ga turare kaza, ga yadda ake aiki da shi. Sai ka zo a wajen ka sayi ma, wajen za ka sayi sai ka tura musu da kuɗi su ki tura ma. Dama ba sai da turaren suke yi ba, a'a, kawai sun ɗauki foto ne sun zo suna talla. Idan suka samu mai sayi sai a zo a yi ainihin sayan ma da shi a media, a ce ka tura da kuɗi za a turo ma da kaya. Kana turawa sai ka ji shiru. To saboda haka yan uwa, a magana akan turare, kamar yadda yan uwa suna tuntuɓa na akan turare, ya za a samu turare kaza, ya za a samu turare kaza, turare kaza mai kyau din shi ina za a samu? To idan muka duba a asali cewa wa'innan turaruka sun samu asali ne daga Najeriya. Idan muka duba kenan, idan muka yi dogon nazari da bincike cewa dukkanin wa'innan turaruka da ake saidawa da sauransu, yawancin su duk Najeriya ne ake su. Kada ka ce ga made in India, ga made in Cameroon, ga made in kamar made in Saudiya da dai sauransu. Wa'innan duk Najeriya ne ake buga su, ba wai Saudiya ko abun nan ake buga su ba, a India. Yan uwa, zaka fahimce ni, sannan zaka yarda da wannan bayanin da nake faɗi cewa idan ka ɗauko turare na tasarifi kenan, idan ka ɗauko shi, za ka ga an rubuta mashi suna kamar da Larabci, sannan kuma a zo a rubuta mashi shi da Hausa. To idan ka tsaya kai bincike iya wannan ma za ka tabbatar cewa a Najeriya ne kawai ake buga shi. Idan muka duba, ba za a buga turare a Indiya ba, sannan a zo a ɗauko rubutun suna na Arabic a rubuta mashi, sannan kuma a ɗauko rubutun Hausa a rubuta mashi. Sakamakon wai Indiya ko ba su da kamar yaren su ne wanda suke rubuta abu da shi, shine abban sani ba. Saboda haka dukkanin turaren da kake gani ana made in kaza, made in kaza, to duk yawancin su duk a Najeriya ne ake buga su. Kawai ka tsaya ne kawai, a Najeriya ne ake buga su. Za ka ga an ɗauko turare an ce mai made in India, to amma idan ka duba za ka ga cewa an ɗauko kuɗin Najeriya an sa mai. To ma'ana kenan cewa kai daga ganin abin ka san dai damfara ta shigo ciki. Sai a sa made in India, sannan a ɗauko hoton kuɗin Najeriya a sa. Ko India ba su da kuɗi ne da za su ɗauka su sa a hoton turaren su da suka buga? To kaga yan uwa, a fahimci wannan. Kamar irin su manya-manyan turaruka masu kuɗi yanzu, kamar mu ɗauka a Luban Zakar Jawi, a Bukuru Sandarus, mu ɗauki hotunan su. Idan muka ga hotunan su ko muka rubuta sunan su muka yi searching a Google, za mu ga turarukan, za mu gansu yadda suke da izinin Allah. To amma idan muka ɗauka kamar Wardifas, wasu 'yan uwa na sai da shi 1,500,000 a yadda na san shi a da. To saboda haka mu ɗauki sunan shi sai mu yi searching a Google. Kaga ba za mu gan shi ba. Ka gwada yin haka. Duk wasu 'yan turaruka da ake yawo da sunan ruwa ana turaren tasarifi, to ka gwada ɗaukan sunan su kai searching a Google, ba za ka gan su ba. Saboda haka a Najeriya ne kawai ake buga su. Sannan kuma idan muka duba, tunda an ce made in India, to ai su India za a samu masu kasuwancin turaren kenan. To ya za a idan an yi searching nashi a Google ba za a gan shi ba? A sakamakon Luban Zakar Jawi duk ana ganin su idan an yi searching a Google. Yan uwa, muna so a fahimci wannan. Sannan kuma idan ka ɗauki turare sunan shi da Larabci kai searching nashi, ba za ka gan shi ba. Amma idan ka yi searching ɗin shi sunan shi da Hausa, to za ka gan shi a Google. Wannan kawai zai tabbatar maka da cewa a Najeriya ake buga shi. Ba na ce bane wai a'a turarukan ba masu kyau ba, a'a, akwai masu kyau. A kuma Najeriya aka buga su kuma masu kyau ne, ana aiki da shi kuma lahiya lau. To amma akwai kwafi a ciki. Sai a zo a ce maka wannan turare dai iyakan shi kuɗin shi naira dubu kaza ne, sai a ce maka kamar 300,000 yake ko dubu ɗari da kaza. Sannan kuma a sakamakon a halin gaskiya bai kai haka nan ba. Idan ka ji an ce turare 1,100,000 kaza, to kai kana tunanin menene aka yi turaren nan da shi? Yan uwa, mu fahimci wannan. Sannan kuma shi turaren da ake zuwa ana cewa 1,100,000 kaza, dubu ɗari kaza, dubu ɗari, 80,000, dubu kaza. Idan muka duba, turaruka ne waɗanda ake amfani da su na iska. Waɗanda ake amfani da su na iska. To amma a ciki a Najeriya an buga, sannan kuma a samu wasu sun je sun yi kwafi. Sun yi kwafi sai su sa mai made in kaza. Sannan kuma a sakamakon idan ka tsaya kai fahimta, Ka duba kwalin turaren ma ba za ka ga sunan kamfanin shi ba. To kaga abu ne wanda ake buga shi ma ba a tsaya ma an fitar da ma a kasuwancin shi ba ya bunƙasa, sai dai a Najeriya ne kawai ake kasuwancin shi da sauransu.
Saboda haka 'yan uwa mu fahimci wannan. Saboda haka insha Allahu ta'ala abin da muke bada shawara ga 'yan uwa almajirai da suna sai da turare, ba za mu ce za mu ba da shawara a 'yan uwa wa'inda suke sai da turaruka ba. 'Yan uwa almajirai da suke sai da turaruka, to dukkanin dai wanda yake kasuwanci ya san mai kyau, ya san mara kyau. Saboda haka 'yan uwa a ji tausayin 'yan uwa almajirai da kuma wa'inda ba almajirai ba da suke shiga wannan lamari, a tausaya musu saboda Allah, a riƙa sayar musu da abubuwa masu kyau. Idan mutum ya zo, tunda kai kana takama kai almajiri ne, ka san mai kyau, ka san mara kyau, to me zai sa ka kawo turare mara kyau a shagon ka? Balle mutum ya zo ka ce mashi 1000 ne, dubu kaza. Sannan kuma mun san cewa yadda ake sai da turaruka da tsada ba su kai haka nan ba, sai dai kawai dai ana dai sayar ma 'yan uwa ne domin ana cutan su. Saboda haka 'yan uwa mu sani cewa dukkanin abin da muka yi na zalunci da sauransu, akwai Allah. Domin idan ka duba a shekaru, idan ka duba ma kai shekara nawa ne zaka yi, wanda ka zalunta shekara nawa zai yi? To kaga wannan 'yan uwa a fahimci wannan. Nan kuma 'yan uwa za mu shiga bayani akan su kuma masu ba da kuɗi a musu tasarifi ko masu ainihin sayan turaruka suna tasarifi. Abin da za mu ce ma 'yan uwa shine dukkanin abin da za ka yi to ka kwantar da hankalinka yayin yin shi. Rashin kwantar da hankali zai iya ja ma matsala kamar haka. Kamar yadda 'yan uwa suke yin suna so su yi tasarifi, 'yan uwa waɗanda suke so su yi tasarifi, sannan kuma sai su zo mutum zai so ya yi tasarifi na kamar miliyan kaza, to amma wai shi yana tunanin cewa zai cire 5,000, zai cire 5,000 ya siya turaren aiki ko 10,000, wai shi ya yi tasarifi. Sannan ma asali ma cewa ƙila sirrin da aka bashi ba mai kyau ba ne. Sannan kuma da 'yan uwa kuma masu cewa a musu tasarifi, sai ga mutum ya wani dole ne ke sa ana damfaran shi. Ko da an so a mai gaskiya, to wallahi ba za a mai gaskiya ba, saboda dole ne zai sa ma a damfare shi. Sai ga mutum ya ɗauki wai 5,000 ya tura wai a sauke masa kuɗi. To kai ka yi tunani, kai da ka tura da kuɗin, shi amfanin mai 5,000 ɗin za su mai? A ko da yana aikin gaskiya, amfanin mai 5,000 za su mai? Balle ka ce wai ka tura da kuɗi a ma tasarifi, sannan kuma a ɗauko su a sa su ga akan a turo ma, ko ka ɗauko idan ma ka ɗauko mai aiki wanda zai ma tasarifi, yana zuwa a taƙaice zai sauke maka kuɗi lalatattu. Sannan ko shi cewa bai sanya ake yi kuɗin suna lalacewa ba. To yan uwa mu fahimci wannan, dukkanin wanda zai yi tasarifi to ya san da cewa ya aka yi kuɗi suke lalacewa. Insha Allahu ta'ala, ya aka yi kuɗi suke lalacewa sakamakon wasu aljanu ko wasu hadiman ma da suka ɗauko innan kuɗi suna iya lalata su domin su nemi wata buƙata daban. Saboda haka za su lalata kuɗin. To saboda haka dole sai an samu kariya daga wa'innan lalacewan kuɗi, an bi hanyoyi masu kyau. Domin kamar idan ka kira hadimi ya baka kuɗi, to ba zai baka mara kyau ba. Sai dai idan ka yi tasarifi ne kuɗin za su fita mara kyau, kuɗin turare kenan ko kauci ko zaiba. Insha Allahu ta'ala. Saboda haka yan uwa masu ainihin cewa a musu tasarifi ko suna ba da kuɗi ana musu tasarifi, su daina wahalar da kansu. Sakamakon kamar yan uwa da suke tuntuɓar mu, kai ne baka da ƙarfin abu. Kamar alal misali zan muku, kai ne kake da adadin ƙarfinka, kake so ka fi ka yi abun da ya fi ƙarfinka. Kamar alal misali yan uwa da suke tambayan mu tasarifi ko kiran hadimai, wani ma ko da an bashi sirrin bai da kuɗin da zai sayi turare, to amma sai ya ce wai dole sai ya yi tasarifi. A'a, ina laihin malam a taimaka min da jalabi mai ƙarfi wanda zan yi in samu nasara. Sai kaga yan uwa suna ta wahalar da kansu wai dole sai sun yi tasarifi. Saboda haka yan uwa, za mu dan takaita a nan. Saboda haka yan uwa a fahimta ana ganewa, dukkanin abin da za ka yi a wannan duniya to ka sani cewa dole fa sai ka kashe kuɗi. Idan baka da kuɗi to wallahi abubuwan nan ba sa yiwuwa. Saboda haka yan uwa, wanda ya san baya da ƙarfi ya daina wahalar da kanshi a kan wannan lamari, kawai ya koma ya ɗauki jalabinsa ya kama ja har Allah ya masa buɗi. Saboda haka yan uwa, ga yan shawaran da zan baku kenan. Saboda haka yan uwa, idan ka gama kallon wannan bidiyo, ka taimaka ka yi liking, ka yi sharing zuwa ga yan uwa domin su ma su amfana kamar yadda ka amfana da wannan bayani insha Allahu ta'ala. Saboda haka yan uwa, nan zamu dakata sai Allah ya ƙara dawo.